Shiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacinta. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga kanunsu. Majalisar Dattawan Najeriya ta lashe takobin hukunta duk wanda ta samu da hannu wajen gallazawa 'yan ƙasar dangane da ƙarin farashin lantarki. Yayin da ake ci gaba da fuskantar matsalar ƙarancin man fetur, ƙungiyar ɗalibai ta yi barazanar yin zanga-zanga a Najeriya. Babbar kotun jihar Kano ta tsayar da rana domin yanke hukunci akan ƙarar da gwamnatin jihar Kano ta shigar da tsohon gwamnan, matarsa da kuma ɗansa kan zarge-zarge takwas. 'Yan bindiga sun harbe direba har lahira tare da yin garkuwa da wasu mutane a hanyar Kaduna zuwa Abuja. A yau muna Litinin 20 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 29 ga watan Afrilun shekarar 2024 miladiya. Majalisar Dattawan Najeriya ta fara wani zama don bibiya tare da bincike dangane da batun ƙarin kuɗin lantarki a ƙasar. Za a gudanar da binciken ne tare da jin ra'ayi a zauren majalisar da ke Abuja. Kwamitin da majalisar ta kafa kan ƙarin kuɗin wutar ne zai gudanar da aikin kamar yadda aka tsara. Majalisar ta lashe takobin hukunta duk wanda aka samu da hannu wajen gallazawa 'yan Najeriya. Yayin da yake gabatar da bayani yau, shugaban kwamitin Enyinnaya Abaribe ya ce an kafa kwamitin ne tare da yin bincike domin wato bincike bayan wasu ƙuduri biyu da aka gabatar a zauren majalisar. Ya ce kwamitin zai yi aiki kafaɗa da kafaɗa da ma'aikatar makamashi da masu ruwa da tsaki. A yayin zaman, ministan makamashi Adebayo Adelabu na daga cikin waɗanda suka halarta a yau. Babbar kotun jihar Kano ta tsayar da ranar yanke hukunci dangane da zargin tsohon gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa karɓar rashawa. Kotun ƙarƙashin mai shari'a Usman Malam na Abba ta tsayar da ranar 16 ga watan Mayu a matsayin ranar da za ta yanke hukunci bayan sauraron kowane ɓangare. An shigar da ƙarar tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da matarsa da ɗansa akan zargi takwas wanda ciki akwai cin hanci, karkatar da kuɗaɗe da sauransu. Baya ga tsohon gwamnan, akwai wani kamfani da aka shigar da ƙarar wanda yana daga cikin waɗanda ake ƙara. Gwamnatin Kano ita ce ta gurfanar da su a gaban kotu tare da gabatarwa da kotun shaidu 15 akan zargin da take yi musu. Bayan sauraron kowane ɓangare, wato bayan sauraron ɓangaren masu ƙara da waɗanda ake ƙara, kotun ta tsayar da ranar 16 ga watan Mayu domin yanke hukunci a kai. Gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki ya amince da ƙara biyan albashin ma'aikata zuwa mafi ƙaranci naira 70,000. Obaseki ya bayyana haka ne yau Litinin yayin ƙaddamar da gidajen ma'aikata a jihar. Ya ce zai fara biyan ma'aikata mafi ƙarancin albashi daga watan Mayu mai kamawa. Batun ƙarin albashi na daga cikin dalilan da ya sa ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ke yin zanga-zanga wanda suka buƙaci a ƙara wa ma'aikata a kowane mataki. A baya ƙungiyar ta buƙaci a mayar da mafi ƙarancin albashi naira 30,000. Sai dai sun buƙaci ƙari bayan da aka cire tallafin man fetur a shekarar 2023 da ta gabata. Sai dai wasu gwamnonin sun nuna ƙin amincewa da hakan tun a baya. Rundunar 'yan sanda a jihar Ebonyi sun tabbatar da mutuwar wasu fasinjoji biyu sanadin ruftawar wata gada a jihar. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Joshua Ukandu shi ne ya tabbatar da haka a Abakaliki yau Litinin. Ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 10 na safiyar yau a ƙauyen Mbabelozwa da ke ƙaramar hukumar Izi ta jihar. Ya ce tuni aka kai gawar mutanen babban asibitin Iboko sashen ajiye gawarwaki. Gadar wadda ake aikin gyaranta ta rufta yayin da ma'aikatan ke kusa da ita. Sannan mutane biyun sun mutu ne sakamakon munanan rauni da suka samu a jikinsu. Masu kallon mu, kada ku manta labarai kuke kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, X da TikTok duka a Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku dangane da labarai ko shirye-shirye da muke kawo muku Ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Za ku iya karanta labaran ma yanar gizo matashiya.com. To madalla, barkanmu da dawowa. Al'ummar Najeriya na ci gaba da kokawa dangane da tsada da kuma wahalar samun man fetur a ƙasar. Masu ababen hawa da fasinjoji a Najeriya sun nuna damuwa akan yadda ƙarancin man fetur ke ƙara tsamari a ƙasar. Lamarin da ya tilastawa masu ababen hawa ƙara farashin sufuri a wurare daban-daban. Gidajen mai da ake siyarwa sun kasance a cike, yayin da wasu ke siyar da lita guda tsakanin ₦900 zuwa 1,100. Ko a jihar Kano ma haka lamarin yake, wanda ya sanya wasu mutane yin tafiya a ƙasa. A sakamakon ƙaranci da tsadar man fetur ya sanya ƙungiyar ɗaliban Najeriya NAN suka yi barazanar zanga-zanga matuƙar gwamnatin ƙasar ta gaza kawo wato shawo kan matsalar wahalar man fetur da ake fuskanta. Sannan ɗaliban sun buƙaci shugaban kamfanin mai na Najeriya NNPC ya sauka daga muƙaminsa muddin ba zai iya magance matsalar ba. Shugaban ƙungiyar Babatunde Akintaye ne ya sanar da haka a wata sanarwa da ya fitar a yau Litinin. Sanarwar ta ce wahalar man fetur da ake fuskanta a ƙasar ta jefa mutanen ƙasar har da ɗalibai cikin mawuyacin hali. Wannan na zuwa ne yayin da mutane a Najeriya ke ɗanɗana kuɗarsu kafin samun man fetur. A halin yanzu ana siyar da duk lita guda ta man fetur kan kuɗi ₦900 zuwa ₦1,100 a wasu daga cikin jihohin Najeriya, ciki har da Kano, yayin da a wasu jihohin ma ya haura haka. Ƙungiyar ta yi barazanar fita zanga-zanga muddin gwamnati ta gaza shawo kan lamarin. A cewar ɗalibai ma wato a cewar su ɗaliban ma na cikin mawuyacin hali sanadin ƙarancin man da ake fuskanta. Fiye da mako guda kenan ake fuskantar matsalar man fetur a ƙasar, wanda hakan ya sanya masu ababen hawa na haya ƙara kuɗin mota, kamar motoci da babur masu ƙafa uku, wato wanda aka fi sani da adaidaita sahu, suka ƙara kuɗin zirga-zirga. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da wasu mutane biyu bayan harbe direba a babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja. Lamarin ya faru a jiya da misalin ƙarfe 9:33 na dare a ƙauyen Dogon Fili kusa da garin Jere. Wani da lamarin ya faru a gabansa ya shaida cewar an yi garkuwa da mutanen ne bayan da 'yan bindiga suka buɗe wa motar wuta yayin da suka fito daga cikin daji. Sannan sun karɓi kuɗi har naira miliyan 1 daga hannun wani manomi mai suna Sha'ibu. Mutumin da aka karɓi kuɗi a wajensa sun tafi da shi tare da wani mutum guda. Yayin da aka tuntuɓi mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, bai amsa kiran waya ba, haka kuma bai maido da saƙon da aka aika masa ba har zuwa lokacin kawo muku wannan labari. Baki ɗaya labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.